Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ƙaunar Mu, wanda Mahmuge ta rubuta mana shi. Ni kuma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sana ku mana sharing. Ƙaunar Mu kashi na 18. Sai da aka kira sallah sannan suka tashi shi da ita. Tare suka yi alwala suka fito, shi ya sauya kayansa zuwa jallabiya ya fita zuwa masallaci. Ita kuma ta yi nata sallah a ɗaki. Ko kafin ya dawo har ta yi 'yan kimtse-kimtsenta, ta yi masu breakfast, ta yi wanka, ta fito cikin ƙananan kaya da maroon kimono kanta. Ta yafa wa ƙaramin mayafi, ta ɗan yi kwalliya, ta hakimce saman dining ɗinsu tana latsa wayarta. Bai shigo ba sai misalin ƙarfe 8:30 na safiyar, sakamakon zama sashen Ami da ya yi suka gaisa, ya kuma kai ziyara wa Hajja, wacce ita ta jasa da hira har ya daɗe. Da shigarsa ta tare sa, abin sai ya burge sa kenan kalamansa gare ta na safiyar yau ya yi tasiri a zuciyarta. Lallai da haka zai rinka sanyaya mata zuciya har ya yi nasarar yakice mata kishiyar 'yar uwarta a zuciyarta, ya gyara alakar tasu. Brush kaɗai ta barsa ya yi sai wanka, sannan suka dawo suka fara cin abincin nasu cikin so da ƙaunar juna. Yana iya faɗin rabonsa da fuskantar hakan daga gare ta, wanda ba komai ya sa ta rikide masa ba sai kishin Fifi da ta saka wa ranta. Da suka kammala, shi ya kwashe kayan tunda yana hutu baya on call, sai ya shashance akan matarsa thought out. Yau babu inda ya tafi, yana tare da ita. Soyayya yake gwada mata na fitar hankali, so yake ta gama yarda da shi har zuciyarta. Don haka zai taimaka ta cire batun Fifi daga ranta don su yi rayuwarsu. Yau komai tare suka yi sa, abin gwanin ban sha'awa. Duk da wannan abin da Khalid ya rinka yi wa Hamida bai hana ta ware sakan 30 ƙwarara ba domin son ganin baƙin baƙin Mufida da kasawarta. Haka kawai ta rinka tursasa zuciyarta akan zuciyarta da kanta kan sai ta samo wani abu da Mufida ke liking da za ta rinka alakanta ta da shi. Sai dai bata samu dama ba sosai, don da zaran za ta fara tunanin abin sai mijinta ya ɗauki hankalinta. Ko da dare bai barta ta yi zaman tunanin da ya rinka gaya mata sunayen wuraren da yake son su tafi a washe gari, sannan yana hira yana sharing nata da kissing da tickling da ke saka ta dariya. Da haka har ta bacci a cikinsa, shi ma ya yi baccin cikin farin ciki ganin first move ɗinsa an samu nasara. A ɓangaren su Fifi da Marshal kuwa, da safe yayi kamar an tsungule sa. Ya farka ya buɗe idonsa sai ya ga haske daga curtains. Juyawa yayi sai ya ga sleeping Fifi. Kura mata ido yayi yana ta kallonta, yana tunanin abin da ya faru a daren jiya. Mamaki ya rinƙa yi yana ayyana hala Ami ce ta saka ta yin aikin. Dan taɓa baki ya yunkura ya tashi zaune yana hamma. Ya ɗan sami ƙarfi kaɗan don dole sai ya haɗa da pills, but normal emergency care da ta bashi jiya ma ya taimaka masa. Zaman kallonta ya ƙara yana ƙarawa, sai da ta motsa a hankali sai ya yi saurin kawar da kansa yana tari. Tarin nasa ne ya ƙarasa farkar da ita, ta tashi tana kallonsa. A firgice tana tambayar me ya same sa, sai ya nuna mata hanyar window. Nan ta kai dubanta sai ta ga haske. Da sauri baki buɗe ta sauka daga kan drawer ɗin tana mai zuwa kusa da shi. "Ba mu yi sallah safe ba." Kallonta ya yi sai ta kawo hannu tana son taimaka masa ya tashi. Ba musu ya karɓi taimakon nata suka shiga toilet. Da ƙyar ya yi alwalar suka fito, ta nemo darduma bayan ta tambaye sa inda yake ya nuna mata. Ta shimfiɗa mai, ta miƙo mai jallabiya, ita kuma ta koma ciki ta yi alwalar da sauri ta fito lokacin har ya fara sallah. Sai ta tada nata iƙamar a ɗan nesa da shi. Da suka idar sai ta tsaya jiransa har ya shafa addu'arsa kawai.
Kawai ta ji ya kama ta ta gaisa, ya kama ta ta gaida sa, sai ta yi ƙasa da kai. "Ina kwana?" Mamakinta duk ya gama cika sa, amma ya amsa mata, sai ta kuma faɗin, "Ya jikin naka?" Gyaɗa kai yana faɗin, "Alhamdulillah." Fatan samun lafiya ta mai. Ta yi shiru, sai can shi kuma ya ce, "How was your night?" Kallon shi ta saukar da kanta ƙasa, sai ya yi murmushi don ya fi kowa sanin ya night ɗin nasa ya kasance. Da taimakonta ya koma ya kwanta, ita kuma ta ce mai tana zuwa. Fitarta bata zarce ko ina ba sai sashen su Ami. Ko da ta shiga sai ta gansu zaune, gaida su ta yi kawai, ta sanar da su Marshal ba lafiya. Daga haka ta haura ta ɗau wayarta ta fito. Bayan wasu minute har ta sauya kayan jikinta ta zuwa simple gown mai ɗan kauri saboda yanayin sanyi na garin. Mamakin da ta suka ji ganin bata yi shagwaba ko ta tsaya tambayar su dalilin ƙin buɗe mata ƙofa ba jiya, wanda intentionally suka yi hakan duk wai don ƙaunarta da Marshal ya girmama. Dawowa sashen Marshal ta yi, ta same sa kwance, sai ta buƙaci ya bata number family doctor ɗinsu, tana so ta kira sa ya zo ya duba shi. Miƙo mata waya yayi bayan ya fito da number, sai ta kwasa a wayarta ta yi dialing. Bayan an ɗaga ne suka gaisa, ta mai bayanin abin da ke damun Marshal, but kasa kiran sunansa ta yi, sai cewa take "Yaya Soldier", wai don doctor ya gane da wanda take referring. Shi dariya ta bashi har ta sauke wayar ta miƙo mai yana kallon ta, sannan daga bisani ya ce da ita, "Ami told you to do this, right?" Shiru ta mai tana kallon sa, sai ya girgiza kai yayi shirun shi ma. Ba jimawa Ame da Hajja suka zo duba sa, sai a nan yake jin wai rashin lafiyar nasa yanzu suke ji daga bakin Fifi. Abin ya bashi mamaki, wato ita ce don kanta ta ji ta yi hakan kenan. Lallai ashe tana da tunani mai zurfi, ba yadda ya yi tsammanin take ba. Suna zazzaune doctor ya zo ya duba sa, ya mai abin da ya dace. Ame komawa ta kawo musu abinci, don ta lura kamar fushi Fifi ke yi da su ganin yadda duk ta maida hankalinta ga mijinta. Sai suka yi ta mamaki, haka shi ma Marshal ɗin, sai da suka jima sannan suka tafi. Ita kuma ta maida hankalinta gare sa, ta bashi magani yana karɓa yana tunanin ɗabi'unta. Ita kam ko a jikinta kula da shi ta saka a gaba a matsayin abin da ya dace da tunanin abin da Ami take mata ba. Ranar dai ta ƙaurace wa su Ami, a nan part ɗinta ta kwana don ba shi kula ta musamman kamar yadda doctor ya yi ta nanata, wanda tun su Ami na damuwa har suka daina, suka haƙura suka zuba mata ido. Can cikin dare tana kwance a falo kamar jiya, sai ta rinƙa tunanin rayuwarta da na 'yar uwarta Hamida. Numfasawa ta ta juya tana mai ci gaba da tunaninta. Rasa yanda aka yi ta kasa fahimta halin kunci da zafi da Hamidan ta shiga ciki tun yarantar su ta yi har kawo girman su. Ji ta kwata-kwata bata kyautawa kanta ba. Ita tana ta ƙwace soyayya, Hamida na can cikin damuwa da rashin kulawa wai, amma bata taɓa sani ba. A duk lokacin da ta tuno wannan abin nan, ranta kan sosu ba kaɗan ba. Daga wannan ranar ta ma kanta alkawarin safiyar gobe a sashen Hamida zai mata. Tunani ta yi da halin da take ciki, rashin sauraron ta da Hamidan ba ta yi ne yasa take fuskantar wannan abin. Hakan yasa ta yanke zuwa duba ta gobe. Ita ko zaginta Hamidar za ta yi in dai za ta furta mata kalmar yafiya, to ita ta yi alkawari cike mata gurbobin da ta rasa na soyayya a rayuwarta. Da safe bayan ta gama abin da za ta yi wa Marshal, ta ce mai tana zuwa, sai bai ce mata komai ba don sabbin ɗabi'un nata ne mai na mai shamaki ya ba shi mamaki. Gabanta na faɗuwa ta iso part ɗin su Hamidan, ta tsaya ta rasa ya za ta yi, sai ta ɗan natsu ta yi sallama a hankali. Sau uku tana yin sallama sannan aka zo aka buɗe ƙofar, wanda fuskar Khalid ne ya bayyana. Da mamaki ya gaida ta, sai ita ma ta gaida sa tana tambayar sa ko Hamida na ciki. Cikin tausayinta ya amsa mata da eh. Hamida da ke tsaye bakin kicin tana rige-rigen ɗora breakfast ita da Khalid da kamar competition ne, sai kawai ta gansa tare da Fifi.
Take ta ɗaura fuska ta haɗa rai, yana kallon sauyin yanayinta. Fifi kuwa da zuwa ta yi saurin ƙarasa gare ta, murya na rawa ta buɗe baki za ta yi magana, sai Hamidan ta kawar da kanta gefe. Kallon ta Fifi ta sai ta haɗiye wani abu mai ɗaci, ta kuma yunƙura ta ce, "Ina kwana, Hami?" Wani kallon ƙiyayya Hamidan ta watso mata, ta ja tsaki ta juya za ta tafi, sai muryar Fifi ya mata amo a kunne da ɗan ƙarfi. Ta ce, "Hamida, ki yi haƙuri, ki sassauta mini don Allah. I'm sorry, I'm deeply sorry. Ki yafe mini. Wallahi wallahi ban san ya zan hukunta kaina akan laifin da ne maki ba. Na kasa samun sukuni a zuciyata. I'm deeply blaming myself for this mistake and I swear I want to make it up to you. I'm ready to make up me I'm ready to make you happy. Just listening to me. Ko da sau ɗaya ne." Juyowa Hamidan ta yi ta kalle ta, ranta na ɓaci ba kaɗan ba. Sai ta watsawa Khalid ɗin kallo shi ma, sannan ta ja dogon tsaki ta yi wucewarta. Gwiwar Fifi ne sanyi, nan da nan hawaye kawo mata, sai ta dubi Khalid da idanun ta da ke cike tab da hawaye ta ce mai, "I'm sorry, I'm truly am." Duk lokacin duk tausayinta ya ishe sa, ya san abin na damunta, sannan ba laifinta ba ne, laifin iyayensu ne, but da alama Hamida ta gaji. Da alama Hamida ta gaji, wake da laifi waye bai da shi bata duba. For all she cares shine tana jin mummunan kishin Mufida, kuma kishin nata ya fara ya rikidewa zuwa kiyayya. Fita Fifi ta yi ta koma sashen Marshal, inda a nan ta riƙe ƙirjinta ta fara zubar da hawaye a hankali. Ko da Marshal ya fito a bazata don haɗawa kansa tea, ganin bata dawo da wuri ba, sai ya ganta tana kuka. Kallonta yake yi, daga bisani ta ji muryarsa a kanta, sai ta yi saurin ɗagowa ta dube sa. Da sauri ta goge hawayenta tana tambayarsa me yake so. Da kamar ya kuma tambayar ta me ke damunta, amma sai kawai ya faɗa mata abin da yake buƙatan. Haka ta je ta haɗo mai, ta dawo da shi ta bashi. Yana ankare da ita thought out yau bata da walwala, duk da dai ba sanin halayyar ta yayi ba, amma daga shekaran jiya zuwa yau ya ɗan karance ta. Da damuwar Hamida Mufida ta yi bacci yau, kuka kam kamar yau ya fara bijiro mata, don sosai ta yi sa tana yi tana tunano lifetime ɗinsu a baya. Ta dai san ko dukanta Hamida za ta yi, ba za ta daina bibiyar ta da neman yafiyarta ba har sai ta yafe mata, don ita kaɗai ta san irin halin damuwar da zuciyarta ke ciki, haɗe da nauyin da zuciyar nata ke mata akan rashin kula ta da Hamida ke yi. Da safiyar washe gari Fifi ta kuma maimaita abin da ta yi a safiyar jiya na yau na ma Marshal bai da masaniya a kai. Ta tafi sashen su Hamidar, har Khalid ya buɗe mata ƙofar sai ya tuno abin da ya faru a jiya da irin rarrashin da ya rinka yi wa Hamida akan ta saurari Fifi ko da sau ɗaya ne, amma ta rufe idonta ta nuna mai ba ta jin za ta iya yin hakan, duk kuwa da shi kansa ya san abin nata ta kai wa rinjayenta da kishin yayi ne ya kasata take ɗauke kanta akan abubuwa. Ina kwana, Khalid? Ta gaida shi, ya amsa. Ta tambaye sa lafiya. Ta tambaye sa lafiya. Hamidan nan ya ɗan yi shiru, wanda bata amsar ta akan ba lafiya ba, kuma har yanzu fushi Hamida ke yi da ita. Hawaye ne ya cicciko mata a idanunta, tana tausayin kanta da fushin da 'yar uwanta ta take yi da ita. Kallon Khalid ta yi, sai ta ji zuciyarta na mata zafi, tana buƙatar wani wanda za ta fahimci halin da take ciki. "Khalid, ai ka san manufata ko? Ina so in gyara tsakaninmu da Hamida. I'm deeply sorry for all my mistakes. I really want to clear her mind akan alaƙar mu. Na roƙe ka ka haɗa ni da ita. I have to talk to her." Kuka mai sanyi ne ya kusa cin ƙarfinta, sai Khalid ya kasa ci gaba da kallonta a haka, kawai ya juya wai don ya je ya ma Hamida magana ta fito. Juyawarsa ke da wuya ya hango ta tsaye bayan su tana bin su da kallo, sai Khalid ya ƙarasa gare ta da sigar rarrashi. "Hamida, please, ki ba da 'yar uwarki ta gyara abin da Ki ba ta dama ta gyara abin da ya faru. Kar fa ki manta ba ita ce kawai ta maki wannan laifin ba. Gashi ta ɗau laifin kuma ta yarda za ta gyara ita ita kaɗai. To me zai sa ke kuma ba za ki fahimce ta ba? Kallon sa Hamida ta yi, ta kuma kalli Fifi da ke tsaye tana hawaye. Ji ta yi kamar ta zo ta rungume ta, amma tana tsoro. Duk halin da Fifi ke ciki, abin na taɓa zuciyar Hamida. Tana taɓa Hamida zuciyarta, sai dai ta rasa yaya za ta controlling fushin da kishin ta akan Fifi. Hakan ya rikide ya zama kishin Fifi yar uwarta ya rinjaye ta, har ba ta iya fasalta ƙarfin kishin nata. Tsawon lokacin nan a ce bata san da nemo min farin ciki na ba sai yanzu. Ina inda gaske tana so na kuma ina da muhimmanci a rayuwarta, me yasa da can bata iya bambance ɓacin raina da jin daɗi na ba? Me yasa bata karanci zafi da ƙunar da ke yawo a cikin fushi na ba? A duk sadda aka ware ni, aka nuna min ni ba komai ba ne sai ita, sai da na furta, "Wannan ba ƙaunar mu ba ne. Kowa kansa ya fi so ya tafi, kowa kansa ya fi so ya tafi ƙauna. Don haka ni ma ƙaunata ni kaɗai ce, ba zan sake shi ba." Kawar da tunanin da ta yi yanzu ta yi, ta dubi Fifi da ke kuka, ta gasa mata kalmar nan da ke ma Fifi zafi a zuciya. "I hate all lies and pretenders. Ki fitar mini daga apartment." A hankali ta faɗa, so calm and gently, ta yanda ta san zai taɓa Fifin emotionally. Ta kuwa yi nasara, don sosai Fifi ta fashe da kuka mai ban tausayi. Haka ta juya ta fita. Ita kuma Hamida ta jingina bayanta da staircase har sai da Khalid ya matso ta ya rungume ta, yana bata sassanyar runguma. Shi dai ba wai yana ƙoƙarin tursasa mata zuciya akan sai ta yafe wa Fifi ba ne, a'a, yana gudun kar kishin in yayi yawa ya fi haka ne har ya zo ya taɓa martabar gidajen auren su gaba ɗaya. Gaba ɗaya ranar Khalid aikin ban haƙuri da nuna ƙauna ya rinƙa yi ma Hamida, tun tana ɗan kawar da kai har dai ta fara sauraron sa. Suka dawo daidai, yayin da Fifi ta kasa samun kwanciyar hankali tun bayan fitarta daga sashen su Hamida. Daurewa ta yi ta bincika kicin ɗin, ta ga abubuwan dafawa, ta zaɓi wanda ya dace ta girkawa Marshal don yanayin rashin lafiyarsa. Haka yau ma ya ganta tana kuka, amma ɗabi'ar nan ta bana shiga abin da babu ruwana, jin kanshi yake kamar IPP yarinya ce ita, shi kam kamar ya haife ta. Ya juya ya dube ta, baya jin wani tsaurara mata tambayoyi akan dalilin kukanta zai ƙara mai mutuncinsa. Instead sai dai ta raina sa don za ta ga ya damu da ita ne. Hakanan ita ma ta yi ranar kaf cikin damuwa da kuka akai-akai. Abu kamar wasa zazzaɓi ya fara shigarta a hankali, amma ta yi ta dannewa, tana kuma jin tana ta kama jikinta, tana ma Marshal ayyukan da ya dace. Sam bata cika damuwa da auren ba kamar yadda ta sa lamarin Hamida a ranta. Ta san sun ma Hamida rashin adalci, kuma ba ta ganin laifin kowa sai kanta a yanzu. Ba abu ne mai sauƙi ba a gare ta, tun tana ganin za ta iya gyara komai ita kaɗai har ta fara fiddo damuwarta sarari. In Marshal ya fita, zai dawo ya same ta tana kuka. Ba za ta jira ya tambaye ta ba, za ta fara tambayar sashen ba ta da lafiya, ba ta da hali mai kyau ne. Abin na ɗaure masa kai don shi bai san sanadin kuka da damuwarta ba, kuma bai yi lokacin tambayar ta ba. Kimanin sati 2 kenan masu kyau Mufida ta ɗauka tana ƙoƙarin ɗinke tsakaninta da Hamida, amma a duk lokacin da ta kusanci inda Hamidan take, sai Hamida ta bata wasu irin halayyar munana masu zafi. Hamida ce wacce bata rasa komai daga wurin mijinta ba, don ba ƙaramin kula da ita yake ba. Haka Fifi take ziyartar sashenta zuwa na Hamida A kullum aƙalla sau uku ko huɗu a rana, amma zuciya Hamida ya mata tsauri mai wuyan kuncewa. Abubuwa da yawa in ta tuna takan ji tsanan Fifi da duk wani wanda ya lalata mata zuciyarta ya dawo baki. Rayuwa ba ƙaramin sauyawa Fifi ta ba, ba don komai ba sai don damuwar 'yar uwarta da ta saka wa zuciyarta. Gashi ta yi auren da bata san ma'anarsa ba. A haka ne rashin lafiyar ta ke ta tashi a hankali a hankali, amma bata bari a gane ko shi Sahib ɗin da take kwana tare da shi a apartment ɗaya bai sani ba. Iyakarsa da ita shine gaisuwar safe, abincinsa, ruwan wankansa, sai wasu ayyukansa da ya zama dole a kanta. Sai dai in ta yi zaman kukanta ya zo ya same ta, ta rinka tambayarsa ko tana da aibu ne, shi kuma sai ya kalle ta kawai baya amsawa. A iya zaman su Fifi bata ƙara marmarin komawa sashen su Ami da zama ba, sai dai ta je ta gaida su a ɗan yi hira kaɗan da bai wuce mintuna 10 zuwa 10 ba. Daga haka za ta tashi ta koma don ta saka wa ranta, bata kuma neman shawarar kowa don inganta rayuwarta, tunda ta yi hakan a baya bata sami nasara ba. To masu sauraro, duka ina ga anan zan dakata, sai kun yi haƙuri da jin errors wurin karatuna, ya danganta da yanayin yadda na ga rubutun ne, shi sanya nake samun matsala. To sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake ce maku bisalam.